Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu shine yake sadar da ku da tashar Arewa 24 tare da ni Muktar Haruna Aminu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu yana kawo muku dukkan irin abin da ake a Arewa 24. Irin aikace-aikacen mu. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ta talabijin ta Arewa 24 tana da ɗimbin shirye-shirye masu yawa da kuma sashi daban-daban a cikinta. To yau maudu'in namu shine akan masu tace hoto. Kun san dai siddabarin tace hoto yadda kuke ganin su akan akwatunan talabijin ɗinku. To gashi mun shigo ɗakin su, za mu nuna muku irin ayyukansu. Ku biyo mu don ganin abin da shirin ya ƙunsa.
Arewa 24 tashar talabijin ce mai ƙwararrun ma'aikata ta ɓangarori daban-daban. Daga ciki akwai wani muhimmin ɓangare na tace hoto, wanda dukkanin hotuna masu motsi suna buƙatar tacewa domin jin daɗin kallon su ba tare da wata tangarɗa ba. Arewa 24 tana da masu tace hoto ƙwararru da suke aiki ka'in da na'in domin tabbatar sun kawo muku irin hotunan da kuke gani karkar a kan akwatunan talabijin ɗinku. Tace hoton a wannan tasha mai albarka yana samun tagomashi ta fuskar baiwa wannan sashe muhimmanci ta fuskar tsantsar horo da suke samu da kuma kayan aiki na zamani. Akwai kuma masu koyon wannan aiki kuma suna samun gogewa. Wannan dalili su ne makasudin samun bayyanannen bambanci a tsakanin hotunanmu da na sauran gidajen talabijin ɗin. A wannan tasha akwai masu tace hoto na ɓangarori daban-daban, kamar sashen wasan kwaikwayo, akwai sashen gamayya, akwai sashen gari ya waye, akwai sashen matasa da kuma sashen ƙasashen ƙetare. Wannan irin aikin yana da nasarori da kuma matsaloli. Ku biyo mu ɗakin masu tace hoton wannan tasha domin ganin irin yanayin ayyukansu.
Ok, kamar yadda kuke gani nan ɗakin masu tace hoto ne. So tace hoto wani abu ne wanda ake yi don a isar da saƙo, kamar yadda ake kawo rushes in faɗa da yarenmu, kamar yadda ake zuwa ake ɗaɗɗauko hotunan, ga ɗauko su kaca-kaca a kawo a zube su. To an zube su, mu kuma za mu zauna mu tace hoto na yanayin da zai baku saƙon da ake so a baku ko wani abu da ake so a nuna muku. To wai ba kuma mu ma zama kawai za mu yi mu kama haɗa shi kawai anyhow ba, a'a, shi wanda ya ɗauko ɗin dama ya riga ya rubuta abinsa, ya zo da shi a tsare. So mu kuma za mu bi yanda tsarin yake so saboda mu bayar da abin da yake buƙatar ya bayar ko kuma saƙon da yake so ya isar muku da shi.
A taƙaice amfanin tace hoto yana da yawa, amma a taƙaice zan ba da kamar guda biyu. Na farko, wanda shine dalilin da ya sa ma ake tace hoto, shine ba ma mai kallo damar fahimtar saƙon da ake so a isar masa da shi. Ma'ana, idan aka ɗauko saƙo, ba za a ɗauko shi kawai a sa maka shi yanda yake ba. Dole akwai kuskure. Editing shi zai baka damar da zaka tace kuskuren da zaka tace kuma ka sa mai kallo ya fahimci saƙon da kake so ka isar mashi cikin sauƙi. Na biyu kuma amfanin shi da zan faɗa yana daga wanda yake tace hoton, saboda aiki ne da yake amfani da ƙwaƙwalwa. Kana yi da ƙwaƙwalwanka kullum, kana tunani yadda za ka yi wannan, yadda za ka yi wancan. Zai ba ƙwaƙwalwarka damar da za ka rinƙa yin tunanin abubuwa sosai, kamar yadda ake cewa dai da Turanci, zai sa ƙwaƙwalwarka ta zama very sharp. Na uku kuma zan iya cewa aiki ne da yake da daraja, saboda in kana editing, aiki ne da za ka ga mutane suna baka respect, saboda aiki ne na mutunci wanda kowa so yake wannan aikin. Gaskiya abin da ya sa ya bambanta, sirrin na daga kayan aikinmu ne, saboda kayan aikinmu na nan Arewa 24 da komai ya bambanta, na zamani ne, wanda ake cewa a Turanci up to standard. Komai ya bambanta, ba kamar sauran kayan editing ɗin da ka sani ba ne ake amfani da su a sauran wurare. A taƙaice kenan.
A masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, komai a rayuwa akwai nasara da kuma matsaloli. Amma idan muka zo ɓangaren tace hoto ko haɗa hoto, to za mu iya cewa nasarorin sun fi matsalolin yawa. Saboda me? Saboda idan aka ce tace hoto, kamar yadda aka yi muku bayani a baya, to wani abu ne da ake zuwa a ɗauko shi a hargitse, ko in ce komai da komai sai a ɗauko su. To idan har ba a tace shi ba, to ba zai zo muku wurinku inda za ku kalla ku gane wane saƙo ake so a aika ba. Sannan baya da baya haka, kamar abin da kuke kalla yanzu ma, zan iya cewa ɗaya ne daga cikin nasarorin tace hoto. Saboda me? Saboda ni da kuke kalla, ai kafin a kawo muku ni sai da aka zo aka ɗauka, a gyara nan, a gyara nan, sannan daga baya har aka zo kuka gani. Saboda haka wannan yana daga cikin nasarorin tace hoto.
Dukan komai na duniya yana ɗauke da matsaloli.
Musamman aka ce matsaloli dangane da tace hoto. In abin da ya shafi ɓangaren shiri ne kamar na drama, ba abu da yake ba mu babban matsala irin a ce continuity, wanda da wasu ake ce ci gaban shiri. Ta iya yiwuwa hoto mafi tsawo mutum yana magana hannunsa a haka, sai an zo hoto mafi kusa sai manta ya sa hannun ɗayan hannun a haka. To irin wannan abubuwan suna masifan ba mu matsala. Saboda daga can wajen kawowa ba su kula ba da ya aka gudanar da abin, in aka zo sake ɗauka ba su kula da ya za a gudanar da shi ba. To wannan yana ba mu matsala sosai, ka ga ya caja mana kai wajen ya za mu samo bakin zaren, mu ga ya tafi ɗan kallo bai ranfo ya ce la kun ga sun yi kaza ba. Sannan babban matsala na biyu wanda duk edita yana ɗauke da wannan babban matsalan, baya wuce ka yi aiki sai ka gama ranar da za ka ɗauko aiki ka bayar a nuna, kawai ka zo ka tarar babu aikin gaba ɗaya ba ka yi ba, da kai da wanda bai ba duk ɗaya ne. Abu da kai kwana 5 kana kaga aikin ya watse. Wannan shi babban matsalan da yake ba mu matsala sosai. Sai ka ta ƙoƙarin ka nemo aikin ka dawo da shi ka ci gaba sai ga babu. To dole haka zaka zauna ka takura kanka sai ka sake aikin nan daga farko har zuwa ƙarshe. Wanda wannan matsala ne na kayan wuta, mun fi samun matsalolin daga irin ɓangaren kayan wuta. To duk matsalolin ba sa wuce irin waɗannan abubuwa.
Shawara da zan iya ba wa masu wanda yake so ya koyi wannan harka tamu ta editing shine ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Shawara na farko shine idan mutum zai koyi wannan aiki shine ya kasance ya sa abu ɗaya a zuciyar shi, wato juriya da haƙuri. Saboda juriya shine zai ga aiki ne wanda yake son mutum ya zama mai juriya a kai, saboda aiki ne mai ɗan wahala. So dole sai ka jure. Sannan kuma na biyu shine haƙuri. Haƙuri shine in the sense that zama da za ka zauna ka yi for zuwa wani lokaci dai mai tsayi, shi ma dole sai ka zama kana da haƙuri.
To masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a wannan ɗakin masu tace hoto, kun dai ga sun gaya muku irin siddabarin da suke yi wajen yadda suke ɗaukowa su hahhaɗa su tada komaɗan can domin dai jin daɗin kallon ku, kuma sun ba ku irin shawarwari ga duk ma masu son su shiga cikin irin wannan aiki. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu ba za mu daɗe ba sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu na san masu kallo kuna nan kuna jiran mu biya bashi. Bashin albishin da na yi muku a satin da ya gabata, na gaya muku cewa za mu nuna muku wasu baƙin. Kun saba dai ganin baƙi daga Nijar, to nan ɗin ma akwai baƙi daga Nijar, sannan akwai ƙasar da ba ku taɓa gani ba, ma'ana ƙasar Chadi. Ku biyo mu dai domin ku ga wane baƙi ne. Baƙin namu guda biyu ne daga Nijar da Chadi. Ku biyo mu ku sha kallo.
To gaskiya Arewa 24 sai in iya cewa ga mu ɓangaren ma'aikata, alal misali ma'aikata na kafafen yada labarai, sai in ce Arewa 24 wata makaranta ce ta musamman wanda duk ma'aikaci wanda yake irin wannan aiki na kafar yada labarai in yana kallon Arewa 24 to akwai darussa da dama. Kuma na tabbata cikin awa 24 da mutum ma'aikaci zai kalla a cikin Arewa 24, to akwai darussa da dama da ya kamata ya kalla don ya inganta nashi aikin wanda yake gudanarwa. Don haka gaskiya zan iya cewa daga lokacin buɗe tashar talabijin na Arewa 24 zuwa yanzu, ko kuma daga lokacin fara kallonta da na yi zuwa yanzu, wallahi alhamdulillahi na ƙaru da abubuwa da yawa, kuma na fahimci abubuwa da yawa a cikin wannan aikin. Duk da yake muna gabatar da shirye-shirye, sannan mu ma muna gabatar da, sannan muna
Gabatar da labaru, bambancin ku a nan gurin yadda ba ku gabatar da labaru irin waɗannan. To amma mu mukan tafi mu nemo labarai, sannan kuma muke zama hallo mu shirya shirye-shirye waɗanda suke su ne. To don haka gaskiya sai in ce Arewa 24 wallahi wata makaranta ce. Na yi maraba da buɗe wannan gidan talabijin na Arewa, kuma alhamdulillah ko a cikin aiki na yadda nake aiwatar da aiki na a halin yanzu, ta hanyar kallon Arewa 24 ina ɗaukan waɗansu abubuwa kuma ina aiwatar da su a zahiri, wanda zan iya cewa ƙaruwa ce a gare ni. Sannan wani muhimmin abu wanda nan lura da shi daga Arewa 24 ta ɓangaren ma'aikatansu su ne kusan duk ma'aikacin da ka gani professional ne a saman domain ɗin shi, ma'ana ƙwararre ne wanda aka ɗauko shi ta cikin wanda yake wannan harkan. Alal misali, in mai kula da sauti ne, mai kula da sauti ne, in mai kamera ne, mai kamera ne. Yanzu alal misali, kamar irin shirye-shiryen nan da ake na tattaunawa da 'yan fina-finai, mun gani sai aka ɗauko Aminu Sharif, wanda yana cikin wannan domain ɗin na harkar kundi, yana cikin wannan haraka na wato harkar fina-finai, ya san su, ya san me ake aiwatarwa a cikin wannan sana'a ta harkar fina-finan Hausa. Don haka dukkanin tambayoyin da ya kamata yi a cikin wannan shiri ya riga ya fahimce su.
Eh to, yanda aka yi na samu Arewa 24, ina yawan kallon TV saboda ni ina sha'awan aikin jarida. To da ya kasance ina matuƙan sha'awan jarida, sai ya kasance ina yawan bin su. Ina yawan jin radio irin su BBC, su RFI. To shi yasa nake yawan ƙoƙari in gane ya ayyukan suke. To ina cikin haka kawai sai na ji faja'an lokaci ɗaya an ce min ai ga TV an buɗe a sunan shi Arewa 24. To duk kafin dai in baka bayanin abin da yake buƙata in faɗa maka, watanni ina kishin addini na kuma ina kishin Hausa. Sai na yi mamaki na ga wai yau dai Hausawa inda yake mu inda aka ɗauke mu a Chadi ba mu da wani matsayi, sama ba an raina mu gabaki ɗaya. Ana ganin Bahaushe banza ne, ko ɗan Najeriya ana ganin banza ne, sai ga kuma yau ya kasance a channel ana ganin mu. To a lokacin sai aka dinga ribibi, saboda ni ainihin ɗan makaranta ne, ina da kuwa su sana'o'i daban ba banda aikin jarida yi. To sai ya kasance kowa yana ce yana buƙatan kwano ƙarami, yana buƙatan ga sunansa receiver. To ni ma sai ya kasance ni ma na cikinsu. To har ya kasance haka ba na samu kasuwanci ba ta ɓangaren Arewa 24 na samu amfani. To saboda kowa yana amfani da babban kwano ne. Mu duka muna amfani da shi a haka. To yau da gobe sai ya zo ya kasance kat sai aka yanke ba ma samu shi inda muke buƙata yi. To sai ya kasance kasuwan ƙaramin kwano ya kasance zo. Saboda ana zuwa ba nan ana ɗaukan kwanuka kamar mota ba biyu, uku, manyan motoci ba. Ana kaiwa saboda ba don komi ba, saboda wannan tasha.
Mu ɗauki misalin harkar hip hop, irin waɗannan tattauna da ake da mawaƙa da sauransu, sai aka ɗauki Nomes G, wanda kuma Nomes G dama sananne ne akan wannan harkar. To kaga ba a nan ne ya samu foro ba na harkar tattaunawa da mawaƙa da sauransu. Don haka zan iya cewa gaskiya Arewa 24 wata alkarya ce ta musamman, wanda kuma ɗaukacin ma'aikata na kafafen yada labarai idan suna kallonta za su yi koyi da abubuwa da yawa. Abu na ƙarshe ko kuma ce na baya bayan nan wanda na lura da shi musamman a ɓangaren tallace-tallacen ku, na ga waɗansu tallace-tallace misali irin na kare yara daga cutar cizon sauro ɗin nan. Kaga wannan tallace kuma aka zo da ita ta wani ɓangare ko ta wani siga, wanda su waɗannan yara da kuma iyayen da ake aika waɗannan saƙo, amma su suke yin tallan. Alal misali, inda yarinyar nan take batun cewa iyaye na kuna ƙaunata, kuna kare ni daga zafin wuta, ku ci gaba da kare ni daga cututtuka da sauransu. Kaga wannan yarinyar ita aka baiwa saƙon ta aika zuwa ga iyaye. Zan iya cewa wannan abu ne wanda kusan mu sabon abu ne a gare mu.
Eh to, a gaskiya mu Hausa a Chadi wa'ansu ɓoye kansu suke. To amma ni ya kasance na yi zama a Adamawa ina yaro kamar ɗan shekara 5 a Adamawa kenan. Na ga irin tarbiyyar Najeriya, irin tarbiyyar Hausawa ko kuma mutanen Najeriya. To ina sha'awan haka. To da muka zo kuma ƙasar Chadi sai muka zo muka samu abun yadda muka ɗauke shi ba haka yake ba. A makarantar firamare mun zauna shekara 10, a shekara 6 filito, amma ba wanda ya san ni Bahaushe ne. Ɓoye kaina ba nake. Amma yanzu da aka samu bunƙasa kamar al misali kamar Arewa, sai ya kasance so nake ba duniya ta san akwai Hausa. An santa. Arewa ta nuna akan akwai Hausa a duniya ba gabaki ɗaya. To ni na fito ba komai nake so nuna, so nake nuna eh akwai Hausawa a Chadi. Na fito nuna musu lalle Hausawa fa su farka, su san cewa Hausa yana suka ɗauke ta ba haka take ba. Ta sanja Hausan Chadi sosai fiye da ke nufi. Saboda daman 'Yan fina-finan Hausa su suke sa Hausan mu ta canja, in ba ka ba Hausa.
Sannan bayan haka, tashar Arewa 24 wata tasha ce wadda baka shayin ka zauna da kai da sirikinka ko da kai da 'ya'yanka ku kalli tashar Arewa 24, saboda babu batsa a cikinta. Kuma tasha ce wanda Hausa ta gariya ake yin Hausa. Wallahi wani lokaci mu a can Nijar muna kallon Arewa 24, in ba dan kuna faɗin cewa a nan Najeriya ba, mantawa kake cewa Arewa 24 a Najeriya take. Mu ai Arewa 24 ɗauka muke a jihar mu take, kamar kullun a tare muke da ita, saboda da kowane lokaci kuma in ka zo ka kunna talabijin zaka samu Arewa 24. Ba ma samun katsewar wutar lantarki ko kuma wani fan irin wannan da kafafen yaɗa labarai suka saba fuskanta, a ce mana yau an yi fan, don haka babu damar ku kalli waɗansu shirye-shirye.
Matasan Chadi, abin da nake son sanar da su, kada su raina kansu. Saboda in ka raina kanka, kowa zai raina ka. In ka ga ɗan uwanka, ka san shi baka san shi dai Bahaushe ne, ka ba shi hannu. Muna da ma'aikatan gwamnati har ministoci, amma suna ɓoye kansu. Shi kuma su san da cewa fa duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi.
Don haka gaskiya Arewa 24 wannan tasha, Allah ya ƙara ƙarfafa ta. Waɗannan manyan satellite na duniya da take a saman su, Allah ya sa ta zagaye dukkaninsu baki ɗaya don baiwa kowane Bahaushe na duniya damar kallanta da kuma dama ta ƙaruwa da ita. Ina ma dukkanin ma'aikata na Arewa 24 fata na alkhairi, sannan kuma na yi murna, na yi farin ciki yau ga na Arewa 24. Ɗaya daga cikin gurika na duniya sun cika.
Yadda ta kasance kenan a wannan ziyara ta wannan manyan baƙi namu waɗanda suka zo daga Nijar da kuma ƙasar Chad. Muna fata wannan ziyara tasu ta ƙayatar da ku masu kallon mu. Da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako.
Aisha Silabala ta ce, "Ni a ganina hanyar taimakawa mata shine a ba su ilimi da tarbiyya ingantacciya, sannan da sana'ar yi. Domin idan mace tana da waɗannan, to kamar an gina al'umma ne. Domin ita ce makaranta ta farko a wurin yara."
To masu kallon mu, saƙonmu na mako kenan, wanda kuma shine ya kai mu ga naɗe tabarmar shirin. Kamar yadda dai muke muku alƙawari mu ɗan nuna muku abin da za mu yi, to a sati mai zuwa, ko in ce a mako mai zuwa, za ku kalli bayan fage na kundin Kannywood. Sai ku tara ku tsaya gaban akwatunan talabijin ɗinku domin ganin me za mu kawo muku a wannan bayan fage. A madadin dukan waɗanda kuka gani a wannan shiri, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu masu kallonmu za mu tafi zuwa shafinmu na zumunta domin ganin irin tambayoyin da kuka aiko mana, kuma mu samu ma'aikatanmu waɗanda za su ba ku amsoshi. Daga nan kuma mu fita waje ɗauko muku ra'ayin ku masu kallonmu, don wannan ra'ayin masu kallon namu mai tsada ne sosai, domin ma'aikatanmu ne suka yi tattaki har zuwa ƙasar Saudi Arabia kuma suka ɗauko ra'ayoyinku. Ku biyo mu don jin yadda ta kasance.
Abba Galtimari ya ce, "Salam Arewa 24, ko da yaushe muna tare da ku, wallahi na yi mafarki na sai dish ina kallon Arewa 24, kawai da na farka ina kwance, to ko yau dai na samu kuɗi wallahi zan sayi dish, ni ma in fara ganin ku, dan Allah ku saka Nura a cikin shirinku na Daɗin Kowa."
Assalamu alaikum Malam Abba Galtimari. Mun ji daɗi da kuma godiya da kasancewa tare da kake da Arewa 24 da kuma tsananin son ga saurare mu. Sannan daga nan ɓangaren rubuta labarin Daɗin Kowa, ka ɗan jeho wata tambaya wanda ko da ba na ce tambaya ba, zan ce ka kawo buƙata na cewa ko a riƙa sa wato mutanen bari-bari wato Kanuri a cikin wannan drama. To a gaskiya a taƙaice dai akwai mutanen da suke Kanuri a cikin draman nan, sai dai wataƙila baka kallon su a haka saboda yanayin yadda labarin ya kasance. Misali zan baka Gimbiya, ta zo daga mutum ne Maiduguri ce, 'yar wata mutum ne Maiduguri ce misali. Sannan kuma akwai wanda muke abin nan da shi wato Bukar, shi ma mutum Maiduguri ne. Za ka yi mamaki idan Wato akwai wani abokin Nazir, shi ma yana da alaƙa ko in ce yana da, ko in ce eh ɗin da yana da alaƙa da Maiduguri ne. Saboda haka a ganina akwai mutanen Maiduguri a cikin Daɗin Kowa da kuma mutanen ma sauran wurare a cikin jihohin arewan nan tamu. Saboda haka ba wai saku aka yi a gefe ba, kuna tare da mu, akwai ku, akwai kuma sauran jama'a ma. Ina ganin ka gamsu da wannan bayani. Ina ƙara gode ma da kasancewa tare da mu, ka kuma ji cewa ɗin akwai mutanen naku da ke gani. Wassalamu alaikum.
Nasir Ahmad ya ce, fatan alkhairi Arewa 24, muna jin daɗin shirinku musamman na yara kamar ƙungiyar 99 da kuma 1000 Night, amma kash ba kwa saka mana su a kan net. To don Allah ku ƙoƙarta ku saka mana su domin mu yi wa ƙannenmu downloading. Hazawa salam, thank you.
Malam Nasir Ahmad, na ji daɗin tambayar ka, kuma abin da ya sa kake ganin duk wani shirye-shiryenmu na ƙasashen ƙetare ba ma iya sa su a YouTube saboda ba namu ba ne, mu ma siya muka yi saboda jin daɗin masu kallo. Idan muka siya sai mu fassara shi zuwa Hausa, idan muka fassara shi za mu iya haska kaɗai za mu iya, amma ba za mu iya sa shi a YouTube ba. Kamar yadda kuke kallon su Daɗin Kowa da sauran shirye-shiryenmu na cikin gida da muke yi, su kaɗai muke da haƙƙin da za mu sa su a YouTube, amma sauran ba namu ba ne. Shi yasa ba mu da license ɗin da za mu iya sa shi a YouTube.
Muhammad Nasir ya ce, wai ku Arewa 24 ba ku san mu ma maza muna so mu rinƙa yin kwalliya ba ne? Mu ma ya kamata ku rinƙa yi mana program namu na musamman. Please, we need your assistance, please.
To Malam Muhammad Nasir, tabbas Arewa 24 mun san cewa kuma maza ya kamata kuna buƙatar a ringa shirye-shirye wanda za su ringa taɓo fannin kwalliya irin naku. Kuma in har kana bibiyar shirin Ado da Kwalliya, tabbas mun taɓa irin waɗannan nau'ikan, mun taɓa ɓangare na kamar kwalliyar maza wanda ya danganci kayan da ya kamata su saka, mun taɓa ɓangare na aski, mun taɓa ɓangare na irin mayuka ko turarurruka da ya kamata maza suna amfani da su. Kuma ina maka albishir da cewa nan gaba ma a cikin shirye-shiryenmu za ka ga wani maudu'i da za mu taɓo irin kayan ƙyale-ƙyale da ya kamata maza su ringa amfani da su. Da fatan dai wannan 'yar ansa da na baka ta gamshe ka. Don haka muna godiya da irin saƙonin da kuke kawo mana. Mu huta lafiya.
Gaskiya ni ma'abocin kallon Arewa 24 ne, kuma ina musu fatan alkhairi 100%, kuma mazauna Saudiya ma gabaki ɗaya na san suna yi wa Arewa 24 fatan alkhairi. So gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen da Arewa 24 suke yi, musamman ma shirin nan na nigogi na Hausa hip hop ɗin nan da suke yi, Zafafa Goma, da kuma shirin Daɗin Kowa da ake gabatarwa. Gaskiya suna matuƙar burge mu. So to ina so in yi kira ga Arewa 24, kamar dai yadda Nomis G ɗin nan ya kawo mana ziyara cikin garin Jidda, kuma gashi har muka so mu faɗi buƙatunmu haka. So gaskiya mun ji daɗi da wannan ziyara da Nomis G ya kawo mana, kuma ina kira ga Arewa 24, me zai hana idan abin zai samu a kawo mana wakili wanda zai riƙa ɗaukar koke-kokenmu, domin muna da abubuwan da muke so mu riƙa turawa Arewa 24, amma ba mu da wani wakili a nan wajen, ko kuma in ce ba su da wani wakili wanda zai riƙa kai musu wannan kuka namu.
Alhamdulillah, muna jin daɗin Arewa 24 a nan ƙasar Saudiya. Ni mazauni ne a nan Saudiya a cikin garin Jidda Karantina, wanda nake ina bibiyar Arewa tun daga farko kafa wannan gidan talabijin. To alhamdulillah, muna jin daɗin shirye-shiryen Arewa tun daga kan farkon shirinsu na Zafafa Goma da kuma shirin hip hop da Nomis G ke gabatarwa da kuma shirin Daɗin Kowa. Gaskiya shirye-shiryen nan sun samu karɓuwa a ƙasar nan sosai fiye da yadda mutum ke tsammani. Sannan kuma da wannan shiri na harshen mu wanda yake fayyace mana, yake koyar da mu, musamman mu da ba Hausawa ba da muke ƙasar waje, da 'yan uwanmu da ƙannenmu da suke tasowa koyan harshen Hausa.
A nan ƙasar Saudi Arabiya a garin Jidda a unguwa ta Hindawiya. Ina muku fatan alkhairi kuma ina jin daɗin dukkanin shirye-shiryenku. Sai dai ina da wani ƙorafi guda ɗaya wanda na taɓa ganin wani shiri da aka yi da wata mata wacce ta ɗan yi wani bayani akan mu mazauna ƙasar Saudi Arabiya, wanda yake ya ɗan bayani ya ɗan yi, an ɗan yi kuskure kaɗan a ciki. To don Allah ina jan hankali ga shugabannin talabijin gidan TV nan, duk.
Duk lokacin da za a yi irin wannan shirin na ana buƙatar mutanen ƙasar Saudiya, akwai kamaraman a nan ƙasar, akwai kamfanuka wanda suke shirye-shirye. To don Allah ina ja musu hankali da su ce su dinga aiko musu irin waɗannan abubuwan da ake yi na Saudiya, domin nan ne za a ga zahirin me ake yi a nan ƙasar Saudi Arabiya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Arewa 24, da fari dai muna kallon ku muna jin daɗi, kuma daga baya sai kuka ɗauke shirin da kuke yi gaba ɗaya, dai aka ɗauke mana ma dai Arewan dai a dai taƙaice. A gaskiya to ba mu ji daɗi ba, saboda 'yan uwa da abokan arzika da ƙannunmu da yayyinmu duk suna kallo suna jin daɗi. Kuma sannan ni dai a Jidda nake, Saudi Arabia, Hindawiya. Yawwa, a nan ne kuma gurin sana'ata. Sannan Arewa, ina ba ku shawara cewa dai ina ta bibiyar ku kowane lokaci, amma dai ɓangaren harkar fawa mu ba mu ga an sako mu ɓangaren masana'antar fawa ba, ana ta sako ɓangaren sana'o'i iri-iri. To shawarar da zan bayar da Allah da Annabi, yana da kyau mu ma a taɓo ɓangaren mu na mahauta, don domin mu ma fa masu bibiyar ku ne, kar ku manta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Arewa 24, kai kauce Nomas D.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a wannan tambayoyi da amsoshi da kuma wanda ra'ayi na masu kallon mu 'yan ƙasar Saudi Arabia. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo.